Ƙungiyar nan da ke iƙirarin jihadi ta ISIS ta ɗauki alhakin kai wa tawagar gwamnan jihar Borno Babagana Zulum hari a daidai lokacin da yake komawa Maiduguri, babban jihar. Gwamnan ya tsira daga harin a ranar Lahadi, sannan ba a samu asarar rai ba. Harin dai ya faru ne kusan awa 44 bayan da masu tada ƙayar bayan suka afkawa tawagar gwamnan a yankin Baga, inda kimanin mutum 30 suka mutu a harin. Cikin waɗanda suka rasa rayukansu a harin da aka gudanar a baya har da sojoji da 'yan sanda. Ƙungiyar ISIS ne ta ɗauki nauyin kai wannan harin. Gwamna Zulum ya kai ziyara yankin Baga a ƙoƙarin da yake na maido da dubban mutane da rikicin Boko Haram ya ɗaiɗaita musu matsugunansu a yankin. Shugaba Buhari dai cikin wata sanarwa da mai bashi shawara kan kafafen yaɗa labarai Malam Garba Shehu ya fitar, ya yi Allah wadai da wannan mummunan hari kan tawagar gwamna. Ya bayyana harin a matsayin maƙarƙashiya ga shirin da ake yi na ganin mutane da rikici ya ɗaiɗaita sun koma gidajensu. Inda shugaban ƙasan ya yi Allah wadai da wannan mummunar aika-aika tare da fatan Allah ya ƙara zaman lafiya a yankin Maiduguri da jihar Borno gabaki ɗaya. Yahaya M. Abdullahi, sashen Hausa na Voice TV, Abuja, Najeriya.